Kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV cikin shirin nan naku na Ina Kwanan Ku. Shirin Ina Kwanan Ku shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban sha'awa da ban mamaki a sassan duniya baki ɗaya. Har kullum ni ce taku Zainab Idris da nakan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wato Malam Al'amin Ciroma. Malam Al'amin, ina kwana?
Lafiya lau, Malama Zainab, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya
Masha Allah, alhamdulillah.
To masha Allah.
Madalla.
To masu kallo, kafin shirin namu ya kankama, bari mu karɓi wannan saƙon.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Kotun Ƙoli ta halasta ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa watan 12.
Barkanmu da dawowa. To Malam Al'amin, yau shirin namu abubuwan za mu kalli wasu abubuwa ne guda biyu. Ta wani ɓangaren zan iya cewa shiri ne ta musamman sakamakon cewa a yau ne Majalisar Ɗinkin Duniya, kasan kowace rana akan ware shi saboda abubuwa da dama. A yau na farko da yau rana ce na iyali, amma kafin mu je ga wannan maudu'in za mu duba daga rantsar da shugaban ƙasa, wato sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. A cikin jawabinsa ya yi jawabi kan cewa zai janye tallafin man fetur. Amma kuma sai dai wasu suna faɗin cewa a lokacin doka ta aiwatu, amma kuma wasu suna faɗin cewa ya faɗa ne a dai cikin jawabinsa, bai riga an sa ma dokan hannu ba. Faɗin hakan ke da wuya, wasu a ranan ka fara ganin an fara layuka a gidajen man fetur, wasu kuma sun ma rufe gidajen man akan cewa babu mai. Bayan nan kuma sai kuma ga wata sanarwa su hukumar NNPC sun yadda da wannan ƙudiri na sabon shugaban ƙasa, amma fa sun gargaɗi dilolinsu da kada su kuskura su ɗaga farashi ko kuma su rufe gidajensu. To kuma ya kake kallon wannan abun?
To masha Allahu, Hajiya Zainab, na ɗauka yau Zazzau zaki kai mu ai. Da na ji kin ce yau shirin ta musamman ne. Eh? To na ɗauka, eh?
To shi dai shirin da yau a Yau?
Ai tambaya nake.
To duka duk ɗaya ne.
Ok, duk ɗaya ne?
Duka.
To jama'a, shirin ta musamman ne yau.
Na musamman dai.
Wai na tambaya ne.
A'a, na musamman.
Wanne muka ɗauka?
Na musamman ne.
Shirin na musamman.
Eh. Na musamman.
To kun ji, ashe shirin namu na musamman ne yau. So kamar yadda kika yi bayani, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, hakika ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo hankalin al'umma shine a cikin jawabin da ya yi shine wannan janye tallafin mai da ya ce ya abin nan, kuma ya kawo dalilansa a matsayinsa na wanda ya zo shi ma don ya kamun ludayinsa a abin da yake so ya yi. To ya bayyana cewa an janye tallafin mai domin akwai abubuwan da za a yi, ayyuka da za a yi a kansu. To jim kaɗan bayan haka ɗin, hakika 'yan Najeriya mun ga irin halayenmu. Wani zai sayi man nan a wannan farashi na gwamnati. To amma jin wannan sanarwar, da dama wasu sai suka je suka kukkulle gidajen man su, suka ko wasu kuma suka ƙara suka linka kuɗin man. A da in za ka sayi irin abin da ake kira 'yan bumburutu, in za ka sayi galan ɗaya a 1,300 ko da 400, to yanzu ya koma 2,500 ko da 600 ko fiye da haka ma a cikin gari kenan. To ba a san kuma a waje a daji ko kuma a ƙauyuka ba. To irin waɗannan abubuwa ba sabo ba ne a harkokinmu na Najeriya. Yawanci idan irin wannan sanarwar ta zo, za ki tarar cewa mutane za suna rige-rigen me za su samu su ɓoye.
Wannan haka yake.
Abin da ake kira hoarding kenan. Mutum yana sai da kaya, sai ga cewa to abin da ya fi kamata shine don ya samu ƙazamar riba, to sai ya ɓoye wannan kayan da ake nema.
Har sai an ƙara kuɗi, kuɗin abin nan ɗin, riba ta zo ta ninka har da riba. To sannan daga baya sai a fito a riƙa sayarwa. Alhali ita wannan sanarwa ko kuma doka da shi shugaba Tinubu ya faɗa shi ne dokan za ta fara aiki ne a ƙarshen wannan wata da muke ciki na Yuni. Yau ne 1 ga wata, sai a ƙarshen watan ne sannan za a fara tunanin to a zo a fara implementation. A matsayinsa na sabon shugaba yana da ƙudurorin da yake so ya fara ɗora ɗan ba a kansu cewa ga abin da yake so ya fara sa a gaba. Ya kira wannan batun tallafi, ya kawo batun yadda salon mulkinsa cewar matasa da mata za su shana, sannan ya kawo abubuwa da yawa. To jin wannan abun al'amari ne, abun takaici ne ga Najeriya. Abun takaici ne kuma shi sa in aka kalli matsalar ƙasar nan, mu matsalar mu in aka kalla ta wani ɓangaren ba gwamnati ce matsalar mu ba. Ba wai waɗanda muka zaɓa ne matsalar mu ba. A'a, muna da wata matsala wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ita ce matsalar ɗan adam da ɗan adam. Matsala ce ta ni da ke. To wannan matsalar ta fi yawa. Ita ce kuma take yawan jagorantar harkokinmu. Ya sai zama misali mu koma baya kaɗan mu duba, ai kwanan nan ba a jima da muka kammala azumin watan Ramadana ba. To kafin watan Ramadan idan ka je ka miƙa ₦1,000 zuwa ga mai lemo da ayaba, to sai ya ɗauko maka sinki, ya haɗo leda fara, leda ja, ya haɗa ma da lemu. Ana hura usur cewa za an faga wata za a ɗauki azumi. To in ka je da ₦1,000 mutum sai ya cire kai ya kalle ka, me za ka saya? In ka ce lemo da ayaba da kankana da waye ci tab, ai sai ka kawo 3,000 ko 4,000 ko 5,000. To wannan matsala ce tamu ta ɗan adamtaka ake kira. In ba haka ba, ai lemon nan yanzu babu lemo a kasuwa? Ba ayaba a kasuwa? Kana zuwa za ka kwasa a jido maka har sai ka ce ya isa a wancan kuɗin kuma. To wannan matsala ce take cin Najeriya, take cin mu a matsayin mu na 'yan adam. Shugaban ƙasa ya yi wannan sanarwa. To mu ɗauka sanarwar ta fara aiki nan take. To shi wanda ya je kulle gidan mansa, yaushe ya je sayi mai da tsada da har zai ce to sai ya ɗora ribarsa sannan ya saida mu mutane, yaushe? Tuntuni yake da wannan man. In gaskiya ne to ya gama sayar da wannan mana, in sabo ya zo da sabon farashi to sai a zauna a gaya juna gaskiya.
Gaskiya ne.
Haka 'yan kasuwa. Yanzu wannan abun an fara da 'yan mai ne.
Mai kenan.
A hankali a hankali ko mai pure water sai ya koma 1,500. Allah ya sauke.
To amin. To jama'a masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararriyar tashar na naku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin na naku na Ina Kwanan Ku. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan yi ratse.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a.
Barkamu da dawowa. To Malam Al'amin. Sannan kuma ina gaya maka cewa a yau rana ce na iyali.
Gaskiya.
To ya kake ganin wannan rana? Ko me za ka iya cewa dangane da wannan rana?
To a nan ma ina neman sani. Ina son a fahimtar da ni.
Da kai. Ta Kano ce ko ta Zaria ce?
Eh, an ce rana ce. An ce yau ma rana ne.
Rana ce ta iyali.
To wanne muka zaɓa?
Rana ce ta iyali.
To shi kenan.
Kullum dai sai an ce Zazzagawa nan, kuma alhalin su Zazzagawa nan ba su ne masu Hausa.
A ina gaida zage-zage.
A gaishe su.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara. So wannan rana ta yau 1 ga Yuni rana ce ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kamar sauran ranaku. In kika lura, ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana da kalanda ɗinta Kowace ta zaɓi wasu ranaku domin a yi wasu ayyuka na musamman. Dama ita aikinta shine ina za a kawo haɗin kan duniya baki ɗaya, ina za a kai tallafi, ina za a kai a wayar da mutane, ina za a yi ilmantar da mutane akan wasu abubuwa. To based on waɗannan muradunta, shi sa ta fito da nata kalanda ɗin. Akwai ranar makafi, akwai ranar zazzaɓin cizon sauro, akwai ranar kaza, akwai, to har aka gangaro. To wannan rana mai kamata yau, wato 1 ga Yuni, ita ce rana ta musamman da aka ware domin iyaye. Kuma an fara wannan, an ƙaddamar da wannan ranar ne a ranar 1 ga watan Yunin shekarar 2012. To a lokacin ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa hannu cewa to ko duk ranar da aka zagayo 1 ga Yuni, to a tuna da irin gudunmuwan da iyaye ke ba 'ya'yansu. Kuma ba don wani abu bane, muradin wannan rana shine domin a tattauna irin abubuwan da iyaye, gudunmuwan da iyaye ke ba 'ya'ya tun daga tasowansu har lokacin da Allah zai raba. To mu ma a nan za mu taya Majalisar Ɗinkin Duniya yaɗa wannan manufa ta cewa to lallai iyaye fa sai dai a ce Allah ya saka musu. Mun karanta a littattafai, mun karanta cikin Ƙur'ani cewa iyaye suna da muhimmanci ga 'ya'ya, musamman ma uwa. So duk mun karanta wannan mun gani, kuma a al'adance ma idan aka ce yau ga uba, yau ga uwa, to kankat kenan.
Haka yake.
Su 'ya'ya suna samun natsuwa, suna samun aminci ne a yayin da suka ga suna tare da iyayensu, saboda kulawa, saboda ba da duk wata tsaro, wani tsaro.
A wata tsaro. Yau baka ya zama bazazzage.
Ai ba bakanan bane. Duk wani tsaro da wata tarbiyya da koma me da ake ɗa yake buƙata, to haƙƙin iyaye ne. To a yayin da muke wannan tunanin, a yayin da kuma muke jinjina ma iyaye da ke tarbiyyantar da 'ya'yansu, wanda suke kula da 'ya'ya, suke ba su kariya, to sai mu koma mu kalli kuma marayu ya wani hali suke ciki a yau. Wannan abu ne wanda yake haƙƙi ne a kanmu. A duk lokacin da ka sa loman abinci a bakinka, to ka yi tunanin cewa akwai wani fa wanda yake zaune shi kuma bai da shi. Idan iyaye ne suka kawo maka kai ka ci, to akwai wanda shi kuma bai da iyaye. To wannan shi ya kamata ya zama focus ɗin wannan shekara ta 2023. Kuma idan aka yi irin wannan rana, abinda Majalisar Ɗinkin Duniya take ƙoƙarin wayar da kan mutane, ba wai kuma da an yi ranar nan ta yau shikenan an wuce ba. Abinda ake nufi shine yau 1 ga Yuni, to tun daga wannan rana ta yau har zuwa shekara mai zuwa, wanda duk ya ga wannan shekarar, shekarar 2024 kenan, to ranar ce take tafiya. To kuma ta shekarar 2024 za ta zo da nata salo ko kuma da maudu'inta ko kuma da takenta. To amma a wannan shekara da muke ciki, yana da kyau a yi reflecting, a yi tunani, a zauna, a yi nazari akan 'ya'yan da ba su da iyaye. Waɗanda na ɗaya a rashin wani, wasu a rashin iyaye ba su iya yin karatu, wasu a rashin iyaye suke shiga cikin wani yanayi, wasu a cikin rashin iyaye suke rasa rayuwarsu, ko kuma a je a bautar da su, ko kuma su je su haɗu da wani ajali na musamman wanda zai iya awon gaba da duka abubuwan da, ko kuma a je a yi musu kisan gilla. Duk wannan abun yana zuwa ne a yayin da ɗa ba shi da aminci, a yayin da ɗa ba shi da uba, ba shi da uwa, ba shi da kowa, to sai ya tsaya a matsayinsa na maraya. To saboda haka irin waɗannan wannan ranar kada kawai mu ɗauka cewa daga yau kuma mun ajiye batun wannan ranar sai wata shekara in ta zagayo.
Haka yake. Wannan bayanin naka da kai, Malam Al'amin, sai ya tuna min a shekarun nan ne aka samu a kuma cikin jihohin nan namu na arewaci, kamar.
Su Kaduna, Kano, Zamfara haka, sai kaga ana safaran yara, wasu ana fita da su waje, wasu kuma ana fita da su kudanci, wasu ana ɓata musu tunani, a canza musu tunaninsu, wasu kuma ana bautar da su, wasu kuma zaka ga an canza musu iyaye. To duka irin waɗannan abubuwan kuma bai dace ba. Kuma duk ba wani abu ya kawo haka ba, wasu sakamakon ƙila ba su da iyayen. Wasu kuma za ka ga cewa ƙila ko maman ba ta ko kuma baban ne ba shi.
In aka kalli wannan lamari kamar yadda kika kawo, Hajiya Zainab, za ki ga cewa da yawa an samu irin waɗannan matsaloli, kamar a jihar Kano an samu, a Kaduna ma haka, da wasu jihohi dai namu, inda kawai wasu sakaci ne na iyaye. Dan an ce ranar iyaye, yana da kyau iyaye fa kar su zama masu sakaci ga 'ya'yansu. Akwai haƙƙin da 'ya'ya ke da su a kansu, su ma akwai haƙƙin da suke da shi a kan 'ya'ya. So don haka sakamakon wannan sakaci da aka yi yasa da yawa daga cikin wasu 'ya'yan wanda ake safara da su, za a tafi da su wasu ƙasashen aje a canza musu tunani kamar yadda kika faɗi, kuma wanda hakan babban haɗari ne ga al'umma, musamman idan yaran nan suka tashi ba uba ba uwa.
Wannan gaskiya ne. To jama'a masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. A don haka muke jawo hankali ga dukkanin iyaye su kula, su ƙoƙarin cewa sun sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu akan 'ya'yansu. Hakan zai sa su ma 'ya'yan za su yi ƙoƙarin sauke nauyinsu akan iyayensu. Waɗanda kuma ba su da iyaye, su iyayen yana da kyau akan cewa su yi amfani da wannan rana domin share musu hawaye na rashin waɗannan iyaye da suke yi. Don in ban manta ba, faɗin Manzon Tsira ne yakan cewa ka sa murmushi ko ka sa fara'a a fuskan maraya, wanda ya sa wannan za su tashi kusan sa'a da sa'a tsakani da shi da Manzon Tsira. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, ba mu ikon sauke nauyin 'ya'yayenmu akan wanda yake kanmu. Duka duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin ba mu shawarwari ko tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi, za ku iya tuntuɓar nambar mu da ke kan akwatin talabijin ɗinmu. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai malami mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum, Malam Al'amin Ciroma, sai abokin aiki na da ya taya mu kuka gan mu rangaɗaɗas, wato Umar Muhammad Abu Khalil, ni Zainab Idris nike cewa ina kwananku.